Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa al'ummar musulmi maza da mata baki ɗaya. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Taskar Asararu TV. ‘Yan uwa, wannan tasha ce kamar yadda kuka sani, tasha ce wadda ta shahara wajen kawo muku asararai nau'ika kala daban-daban, asararan da suka shafi ɓangaren maza da mata baki ɗaya. Asararai ne waɗanda za ku iya amfani da su a ko'ina a kan kuma kowace irin buƙata taku, domin tasha ce dama wadda ta shahara kuma take ƙoƙarin kawo wa dukkan ‘yan uwa musulmi al'ummar annabi domin a magance dukkan matsaltsalinsu. To aka wannan tasha taku tamu mai albarka a yau ma ga ta ɗauke da wani babban sirri, maganin kasuwa ne, maganin samun jama'a, maganin ɗaukaka, farin jini, domin in Allah ya yarda wannan laƙani in dai har ka aikata shi kamar yadda za mu gaya maka, to jama'a sai fa ka yi kamar ka kora, ya kai ɗan uwa musulmi. To don Allah ‘yan uwa, abin da muke so ku don wannan shine ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ka yi mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. To ɗan uwa, kamar yadda kake ganin wannan aya ga ta nan, za ka ganta fa jama'a na hum jama'a, kamar yadda aka rubuta muku, ga nan an fitar muku da ita. Ga mimun mimun nan wanda ga shi nan already mun buɗa muku shi domin ku gane abin da ake nufi a ciki. To za ka samu kamar kai da kake kasuwanci ko ke da kike kasuwanci a cikin gida ne, ko da mace ce a cikin gida take kasuwancinta, to za ta iya aikata wannan asiri. Kamar kai da kake kasuwanci, walau ɗan kasuwa ne wanda kake buɗe shago, ko ko a'a ɗan kasuwa ne wanda kake ɗaukar kaya ka fita fatauci da shi, ka je wannan kasuwa ka kasa, ka kuma zuwa wannan kasuwa ka kasa. To ko waye dai, ko wane irin nau'in kasuwanci kake kai, ko da ma ba ɗan kasuwa ba ne kai, za ka sha ta, za ta yi ma aiki ɓangaren jama'a, domin ita jama'a ba wai lallai sai ɗan kasuwa ne yake neman ta ba. Kai kanka ka fita ka ji ana kai, ko dabba ce kake da ita, za ka so a ce kowa ya ganta yana son ta, yana sha'awar ta, yana tanka ta. To wannan laƙani gaskiya mujarrabin ne kuma sahihi ne, an gwada shi ya inganta kuma mujarrabi ne. To ɗan uwa, kamar yadda kake gani wannan, za ka samu allo da tawadarka da alƙalaminka, za ka tanaje shi yayin da kai niyyar yin wannan aiki. Sai ka zo ka samu ka rubuta wannan fa jama'a na hun jama'a, ka ɗau adadi kamar 7 ko 3 ko 9 ko 11, mara kenan. Eh, to sai ka ɗau iya adadi a cikin wannan adadin, sai ka ɗau iya adadin da za ka iya, sai ka yi shi tsawon kwana 7. Tsawon kwana 7 za ka yi kana rubutawa, ko 3 shi ma, tunda mara ce, ko kai kwana 3 ko kai kwana 7 ko ka ɗau kwana 11. Eh, amma dai ana so duk da mara ce akan iya ɗaya, to amma dai yadda zai ratsa jiki sai a yi shi ya haura ɗaya. To idan ka yi, insha Allahu, yau ka yi ka wanke ka sha, gobe ka yi ka wanke ka sha, jibi ka yi ka wanke ka sha. To insha Allahu za ka samu ɗaukaka, za ka samu biyan buƙata, kuma jama'a har kasuwancinka sai ka kora. Sannan kamar mutumin da yake harkar kasuwancin kuma ya kasance bayan zai sha ɗin. To idan ɗan kasuwa ne kai wanda kake buɗe shago, a hakan ta za ka rubuta ta ƙafa 7 ɗin, sai ka samu ƙasar gidan tururuwa sai ka zuba a cikin layar. Idan ka zuba ƙasar gidan tururuwa a cikin layar, to sai ka samu shagon naka inda kake kasuwancin, sai ka rataye ta ta dinga lilo a ciki, ko kuma ka samu ɗan wani guri dai a ciki dai yadda mutane ba sai sun ankara da me ka rataye ba, sai ka saƙale ta a cikin shagon. To in Allah ya yarda, Allah zai tara ma jama'a masu tarin yawa masu albarka wanda za su zo maka da alkhairai wannan shago naka. Kuma ya kasance kafin ka rataye ta ɗin daman ka riga ka yi wannan wanda muka gaya muku a yi ta a sha, ka yi ka sha ta bi jikinka. To ‘yan uwa, wannan asiri akan yi shi ne domin harkar kasuwa da buɗewa harkoki fatahi. Za ga alkhairai suna samun ka gabas da yamma, kudu da arewa, ta inda ma baka taɓa tunani ba sai ka ga alkhairi ya riske ka, domin Fa jama'anahum jama'an, gaskiya tana tara jama'a fiye da yadda kake tunani. Ɗan uwa, ka aikata ta, za ka ga jama'a waɗanda baka taɓa tunani za ka yi mu'amala da su ma Allah zai yarje maka, kuma za ka ga kana mu'amala da su tsakani har ga Allah. To ɗan uwa, da Allah wannan tasha tamu mai albarka, idan shine wannan ziyartar ka ta farko, to ɗan uwa kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa nan da kuke gani domin samun ci gaban asararan da za mu kawo muku a duk lokacin da muka kawo muku, domin ku ci gajiyar sauran asararai nau'ika iri daban-daban da wannan tasha ta yi ƙudurin kawo muku. Domin wannan tasha ce wadda take gaskiya ta shahara kuma ta yi yunƙurin shaharar wajen ganin ta share wa 'yan uwa musulmai maza da mata kukansu da damuwoyinsu na ɓangaren magunguna da laƙunƙuna iri kala daban-daban da asararai. To 'yan uwa, assalamu alaikum, a nan za mu taƙaita. Da Allah kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan laƙani a jaraba, a jaraba, ɗan kasuwa ya jaraba, kuma wanda yake neman, yake zaune a gida yake neman jama'a ya jaraba. Ga wanda ma yake shi ba ma shi da aikin, sai ya kasance yana nema ne bai san ta yadda Allah yake so ya ga ta yadda Allah zai bijiro masa da inda zai samu ya ci abinci, to shi ma ya aikata wannan aiki ya sha. Fa jama'anahum, zai ga jama'a da ikon Allah, zai ga mai jama'a. To arzikin mai jama'a ɗin, mai fa jama'anahum ɗin, to Allah zai sa ya samu hanyar da zai ci a tsakanin jama'a.